ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت الهنا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraronmu da kuma kallonmu a bisa wannan fili na amsa tambayoyinku da kuke turowa na wannan fili na auratayya. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai tambaya ta farko yake: salamu alaikum wa rahmatullah. Dan Allah malam, menene hukuncin mijin da duk lokacin da matarsa ta yi abin da ya kamata ya yaba amma baya yaba mata?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce man la yashkurun nasa la yashkurullah.
Allahu akbar.
Wanda baya gode mutane to baya godewa Allah.
Allahu akbar.
Allah subhanahu wata'ala cancanci a gode masa saboda shi ya halitta.
Haka.
Shi ya mallaki halitta, shi ke gudanar da halitta, kuma shi kaɗai cancanci bauta. Duk wata ni'ima, amma bikum min ni'matin fa min Allah.
Allahu
Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Amma duk da haka Allah in kai abu sai ya ce ni'mal abdu innahu awwab.
Allah.
Allah ma yana godewa bayinsa, kuma ya ce lalle mu ma mu dinga godewa junanmu, saboda Allah yana baka ne ta hanyar mutane, to ya kamata ka gode. To duk da mutum yana ga cewa shi ya auro mace, shi ya kawo abinci, amma ita ta shiga kicin ta sarrafa, ta sha ƙuna, ta sha hayaki, ta sha zafi, ta yi daɗin abincin nan, to kaga ya kamata ita ma ta kawo abinci ya daɗi a yaba mata.
Eh, ba mata gaskiya.
Kuma yabawan yakan ƙarawa mace ƙwazo wajen a gaba ta ƙara inganta shi.
Haka.
Abubuwan nan guda huɗu ko biyar mace tana son yabo da gare su. Na farko, in ka zo ka tara an tsaftace gida, an tsarkake shi, an wanke shi, an sa turare, ka yaba ka ce ka gidan nan yayi kyau, tsafta ta yi, kamshi yayi daɗi, za ta ji daɗi a ranta, gobe sai kaga ta yi fiye da haka.
Haka.
Sannan na biyu, idan ta yi kwalliya a jikinta, kaga kwalliya, ka ce ka amma kin yi kyau fa, kin burge sosai, kin kuma ɗau hankali kaza, ka dai gaya mata kalmomi masu daɗi. To wannan zai sa gobe sai kaga ta ƙara inganta wannan kwalliyar da ta yi.
Ne yabo da ziga. Haka. Haka.
Na uku, idan ta yi abinci, kaga abincin nan ya maka daɗi, to ka yaba, yabawan zai sa gobe ta ƙara ƙwazo wajen ƙara inganta wannan abincin.
Haka. Haka.
Na huɗu, idan kaga tana wani abu da Allah yake so, kamar tana kula da sallolin farilla da nafilfili, tana azumi na nafila, tana azkar na safe da na yamma, tana dai kula da addini, to ka yaba mata akai, ka ƙarfafa mata gwiwa cewa dama abin da kake so kenan. Dan mafi yawa mutane sukan bata da matansu idan ba su yi musu abin da ya kamata ba, amma ba sa nuna fushinsu ko damuwarsu idan sun taɓa haƙƙin Allah.
Haka. Haka.
In za ga ana shirka a gidansa, wani ana bid'a a gidansa, wani ana aikata kaba'ira ma a cikin gida, kuma yana kallo, amma da za a yi makara ba a yi masa tuwo da wuri ba, ko a makara ba a yi masa fura da wuri ba, ko ba a kai masa ruwa ba, haƙƙinsa za ga ya nuna damuwa.
Wani abu na haƙƙinsa.
Amma haƙƙin Allah, in an yi shirka ba ruwansa, in an yi bid'a ba ruwansa, in an yi saɓan Allah kaba'ira da saga'ir ba abin da ya shafe shi. To wannan shine mai mataccen tunani, kuma shine wanda Allah ta'ala ke ɗauke albarka daga cikin gida. Domin in kana kishin Allah, kana kare haƙoƙin Allah, sai kaga Allah ya taimaka maka, matar ma wato ita ma Allah ya sarrafa maka ita.
Allahu. Allah.
To sannan haka nan tana da halaye masu kyau, tana kula da baƙi, tana kula da makota, tana kula da iyayenka, tana kula da, to kai dinga yaba mata akan wannan halin.
Akan wannan abun da take ƙoƙari.
Yawa za ka ga ta ƙara ƙwazo cewa kai wallahi kina burge ni yadda mutane suke faɗar halinki, suke faɗar ɗabi'arki, suke jin daɗin mu'amala da ke. Waɗannan abubuwan guda biyar idan mutum ya riƙe su, to zai ga cewa matarsa ko da yaushe yana kusa da ita, tana kusa da shi. Saboda haka bai kamata a ce mutum ana masa abin arziki ko baya yaba ba.
Haka, haka, haka. To Allah ya datar da mu. Mai tambaya na gaba yana tambaya ko tana tambaya tana cewa mijina yana da halin ƙara aure daidai gwargwado. Zai iya riƙe mata biyu ma ko fiye da haka. Fuskar ciyarwa, tufatarwa da kuma shauran buƙatu na yau da gobe. Sai dai mu'amalar kwanciya ce yake da ƙarancin yinta. Ni kaina haƙuri nake da shi baya gamsar da ni. To kuma ƙoƙarin ƙara aure yake yi. In na gaya masa sai ya ce kishi ne ko kuma a'a wani abu da makamancin haka. To sai yake ganin kishi ne da nuna damuwa. To Allah gafarta malam, wata shawara za ka bani ni da ita, ni da shi?
To na farko dai ba haƙƙinki ba ne ki hana shi ƙara aure, kamar yadda kika faɗa cewa yana da hali, yana da iko, yana da dama, yana da wadata. Wannan kuma ita ce ya kamata in ta zo ita ma ta yi complain.
Haka.
Wani complain ɗin ma ke ce matsalar biki sani ba, sai an auro wata kuma kiga ita waccan ba matsala tare da ita.
Allahu akbar.
Saboda haka ba dalili ba ne ke dan watakila ke buƙata ki ce yasa ba kya ganin kira gamsu. Wata sai ta zo ita kuma Ya zama ita kuma yawa ta wadatu da haka.
Ta wadatu da haka.
To kin ga tunda ma bata zo ba, ba za a gane complaint din ba.
Mm. Haka.
Cewa ita ma ta zo ta yi complaint din yadda kika yi.
Mm.
Kuma idan abin da kika faɗa gaskiya ne, ai za ki so ma watan ta zo domin a gani.
Don a gani tabbas.
Kuma in waccan ta kasa haƙuri ma, kin ga ta samu dalilin fita, ba sai kin kore ta ba.
Haka. Haka.
Kin ga an taimake ki, an kore ta da abin da ke kike haƙuri, ita ta zo ta kasa haƙuri, ta ce to ke ni ashe yanzu na gano ma haƙuri kike yi, da haka ni bari na yi gaba.
Gaskiya ne.
Amma abin da ke kika haƙura kika zauna, kuma ki ce ƴar uwarki ba ta haƙuri ta zauna ba, ke ma fa baki fita ba a hakan.
Gaskiya ne. Haka. Gaskiya ne.
Kuma sannan kuma kina son kuma ka auri wata wai dan kar ta fita, wato ƙauna kike wa kishiya, tsaba ƙauna ce ga kishiya yasa kike ganin bai kamata a auro ta ta zo ta faɗa cikin matsala ba.
Mm. Eh, kan ma ta zo ta faɗa cikin matsala, cikin matsalar da take ciki.
Kuma ke kina cikin matsalar kin yi haƙuri, kuma kina ganin wata kar ta zo ta faɗa matsalar. To kin ga wannan tunanin naki ba wanda zai yarda da shi, kawai za a ɗauka murɗa abin kika yi don kawai ki toshe ƙofa ki ce kaza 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 da sauransu.
Gaskiya ne. Eh.
Sannan kuma Allah ya halicci mutane ne da buƙatu iri-iri, da ɗabi'u iri-iri, da yanayi iri-iri.
Haka. Mm. Mm. Mm.
Baki san yanayin wacce za a auro ba, ki san kuma irin nata ɗabi'ar da irin nata yanayin ba.
Haka. Haka.
Ta yiwu ya sha bamban da naki wajen buƙatar ta zama ƙasa da ke ko daidai da ke ko sama da ke.
Haka. Mm. Mm. Mm.
Saboda haka wannan shi da ita ne, ba ke da shi ba ne.
Haka.
Matsalar ke ba taki ba ce, matsalar tasa ce da wacce zai auro.
Haka.
Saboda haka yake addu'a Allah ya kawo.
Mm.
Shi kuma abin da ya kamata ya yi, ya yi ƙoƙari idan bazawara zai aura, to ya ƙoƙari ya gaya mata yanayinsa.
Mm. Mm.
In ko budurwa ce ba ma sai ya gaya mata.
Haka. Mm. To Allah ya dace da mu. Mai tambaya ina tambaya yana cewa, malam, na ga wani wa'azinka da ka ce idan aka tilasta wa miji ya rabu da matarsa to ba ta saku ba. To ni ma nawa mijin tilasta masa aka yi ya sake ni ba da san ransa ba, ni ma ba da san raina ba. To yanzu gashi har na yi aure na yi wata 3 sai na ji wannan wa'azin. To shi wancan auren na yi aure akan aure ne ko kuma ya matsalar take?
Tilastawan ce mun kasa ta kashi kusan 4 ko 5.
Mm.
Akwai tilastawa da za a wa mutum ta barazanar za a kashe shi daga wani mutum daban.
To.
Kamar misali, wani ya zo ɗan fashi da makami ko ɗan kidnapping ko ɗan sata ko mugu ko wani azzalimi ya tara mutum ya wasa wuƙa ya ɗora masa a maƙogwaro, kuma dama ya fi ƙarfinsa, ya ce masa ko ka saki matarka ko in ja in yanka ka.
Mm. Mm. Mm.
Ya tabbatar da gaske ne yanka shin za a yi.
Wane mutum? Mm.
To sai ya ce ya saki matarsa. A nan duk an yi ittifaki ba ta saku ba, saboda ba a yi bai yi abu a cikin ikonsa da damansa da kuma tilasta aka yi masa, kuma tilasta da za ta iya barazana ga ransa.
Mm. Mm. Tilastawa aka yi ta tilastawa. Mm. Mm.
Shine abin da Imam Malik ke cewa laysa ala mustakrahin at-talaq, wato babu saki akan wanda aka masa tilas aka yi masa dole.
Mm. Na'am.
Sannan na biyu akwai mahaifi.
Mm.
Mahaifi zai iya maka tilas ko kana so ko baka so ka saki matarka.
Mm.
Kamar yadda ya faru ga Abdullahi dan Umar, ya auro mace yana santa, Sayyidina Umar ya ce baya santa, kuma har ya ce masa lalle sai ya sake ta.
Mm. Haka.
Abdullahi dan Umar ya ce shi ba zai saki matarsa ba.
Mm.
Ya je kai ƙara wajen Annabi alaihi salatu wassalam cewa wato na auro mace ina santa ko babana ya ce sai na rabu da ita.
Mm. Mm.
Annabi alaihi salatu ya ce ka je ka rabu da ita, saboda ya kaddara Umar ba zai faɗi son zuciya ba.
Allahu akbar.
Yawa tunda dai Umar ya ce ka rabu da mace, akwai wani abu da ya hango.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Abdullahi dan Umar shi bai hango abun ba.
Haka.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunci da cewa ya bi abin da Sayyidina Umar ya ce.
Haka.
Haka sai ya gaggawa ya je ya sake ta don ya zartar da wannan umarni wanda shine na mahaifinsa kuma shine fatawar da Annabi alaihi salatu wasallam ya bashi.
Mm. Mm. Haka.
Sai ya je sake ta tana al'ada.
Haka.
Sai Umar ya zo ya samu Annabi alaihi salatu wasallam ya ce to Abdullahi dan Umar ya saki matarsa tana al'ada. Sai ya ce to ka umarce shi ya dawo da ita har sai ta gama wannan jinin, ta kuma yin wani jinin, ta kuma yin tsarki.
Mm. Mm. Allah. Haka.
To daga nan in yana son sakinta sai ya rabu da ita, wato ba tare da sun yi mu'amala aure ba.
Haka.
Kaga kenan an sake ta a cikin tsarki, ba a sake ta a cikin al'ada ba.
Mm.
Sannan an sake ba da dama wanda za a iya gyarawa, za a iya shiryawa, in fushi ne, in wani abu ne ma za a iya gyarawa.
Mm. Mm. Har sai ta yi wata al'ada.
Cewa ta jini wannan da aka sake ta a ciki sai ya ƙare, kuma sai kuma ta sake yin wani shi ma ya ƙare.
Eh, sannan ta yi wata. Mm.
Sannan kuma daga nan ba a yi mu'amala aure ita ba sai a sake ta.
Mm.
To shine aka tambaya Abdullahi dan Umar, wannan sakin an zartar da shi ko ba a zartar da shi?
Haka.
Wata ruwaya ce an zartar da, wata ruwaya ce ba a zartar da shi ba.
Mm.
Wannan yasa fuqaha suka kasu kashi biyu, wasu ka ɗauki cewa suke al'ada yayi, wasu ka ɗauki suke al'ada bai ba, wanda har yanzu ake ta tattaunawa akan wannan mas'ala a ilmance.
Mm. Tattaunawa akai haka. Mm. Mm.
To kaga ta wannan ɓangaren kenan. Sannan akwai tilasti na mahaifiya.
Na'am. Na'am.
Mahaifiyar mutum ta sa shi gaba cewa sai ya saki matarsa.
Mm.
Akwai littafi da aka wallafa talaqul abin nan da'atul walidaini fi talaq, biyayya ga iyaye wajen yin saki.
Mm. Haka.
To mahaifiya ce suka yi saɓani cewa ita mahaifiya idan ta wa mutum tilas saki matarsa sai a duba Saboda ita dama mace ai ba a bata saki a hannunta ba. Saboda an san za ta iya yin fushi ta sa ka saki matarka, kuma daga ba ta zo da kanta ta ce ka dawo da ita.
Haka. Haka.
To shi yasa idan mahaifiya ta ce mutum ya saki mace, dan jira tukunna, ya je nemi shawarar mutane, nemi shawara, ya dan jira, wataƙila fushi ta yi, daga ba za ta iya warwarewa.
Haka.
Ko kuma in ma bai sake ta ba ma, za ranta zai ɓaci, kuma bayan sati za ka ga ta warware. Ko da ta yi fushi, zan tsine ma, za ka lalace, kai ba ɗana ba ne, din kai haƙuri kuma ɗin ba kai ɗin ba, da kanta za ta dawo kuma ta zo ta ce ta. To shi yasa ake ganin ba sai an mata biyayya akan saki ba, don mafi yawa ɓacin rai ne ke kawo ta ce ai sakin, ba wata illa ta hango da mutum zai cuta.
Haka.
Shi ko uba tunda yana da lissafi, yana tunani, yana da ilimi, an ɗauka duk uba mai ilimi ne, mai hankali ne, mai basira ne, mai hangen nesa ne, shi ma bai saki tasa masan ba.
Gaskiya ne.
Ya zai zo ya ce ka saki taka?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To in tunda bai saki tasa ba, wato baba shi baba shi wanda yake auren, ai baba sau ta iya tana wajen baban.
Kuma ya ce kai ka sake.
To kaga tunda bai sake ta ba har ya zo ya ce wannan saki ɗansa, to ana tunanin uban mai basira ne, akwai wani abu da ya hango.
Gaskiya ne.
Ita ko mace tunda Allah bai ba da saki a hannunta ba, ita ma kanta ba ce ta saki kanta ba, ba ce kuma ta saki wani ba. To kaga bai kamata ta yi umarni ai saki abu ba.
Kuma zurfin tunaninta bai kai na namiji ba.
Kuma zurfin tunaninta komai shekarunta da iliminta bai kai na namiji ba akan haka saki.
Na namiji ba. Haka.
To kaga shi yasa aka ce to ka ai mata biyayya, a ci gaba da lallashinta, a bata haƙuri har ta huce, ka ai sakin.
Allah.
Sannan akwai kuma abin da yake za a wa mutum tilas, irin tilas ɗin kotu ne. Alƙali ne zai wa mutum tilas saboda abubuwa guda tara da malamai suke lissafawa. Mutum bai da lafiya, bai nemi magani ba, ko an masa ɗaurin rai da rai a kurkuku wanda ba zai fito balle a sake zaman aure, ko ya ɓata an neme shi an rasa, ka gane, ko kuma wato ya ƙi ba ta ci da sha da sutura da magani, ko yana zaluntar ta, ko wasu dalilai dai guda tara da malamai suka lissafo, wanda an kai mutum kotu alƙali zai iya cewa wato ya raba auren.
Haka.
Kaga a nan tilas aka wa mutum, ba shi ya sakin ba, alƙali ne, kuma sakin yayi. To saboda haka sakin tilas sai an zo tukuna an ga wani kala ne.
Haka.
Ba haka kawai zaka ce an mijinki tilas ya saki ki ba su, a'a, waye ya masa tilas din,
Kuma a wane yanayi ne?
a wane yanayi aka yi masa tilas din?
Gaskiya ne.
Tilas din alƙali ne, tilas din iyaye ne, iyayen ma uwa ce ko uba, ko wani ɗan bindiga daɗi ne ya masa barazana zai abin nan ɗinsa.
Gaskiya ne. Iyaye ne. Ko kuma a'a wancan ɗan bindiga daɗi ne ko ya shi Haka. Haka.
To kaga duk wannan sai an zo an tantance tukuna.
To Allah ya dacar da mu. To mai tambaya yana tambaya na gaba yana cewa akwai yarinyar da na tura neman aurenta, amma daga baya babanta ransa ya ɓaci har ya ɗauki matakin cewa ba zai bani ita sai ta gama karatu, kuma karatu za ta. Allah ya san cewa ina son ta so na haƙiƙa, ita ma tana so na, amma dai tana jin nauyin babanta ne, ta fi son mai auren. Ni ina son ta, ita tana so na. Ni likita ne, saboda damuwa ma yanzu na kai bana iya duba feshin ɗin da yake gabana. Kuma da ya san irin son da nake mata da kulawar da zan masa, to da lallai da wannan uban ya yarda na auri wannan yarinya. To Allah gafarta malam, wata shawara za ka bani ni, kuma wata shawara za ka ba wannan uba da nake son ƴarsa, ita ma tana so na kuma tana son mai auren. Dan idan ta je karatun ma ba ta iya fahimtar karatun da take a yanzu, kuma na yi masa alƙawarin cewa a yi a rubuce ma in an yi auren zan ɗauki nauyin ta ta yi karatu a gidana.
To wannan abubuwa guda uku ne. Na farko, ya kamata a ce a samu manyan mutane da waliyanka da wasu mutane da shi uban yake ganin girmansu, a je a zauna a yi wannan yarjejeniyar.
Haka.
Tabbas akwai waɗanda suke zuwa su yaudari iyaye cewa za su bar 'ya'yansu su karatu, amma da an fara tafiya ta samu ciki ko ta haihu, sai ce shi fa bai san da wannan yarjejeniyar ba, kawai shi ko a zauna ko a tafi.
Tafiya ma ta yi nisa. Ya salam.
To a lokacin ya riga kuma ya riga ta samu 'ya'ya, ina magana ta tafi ina?
Ya salam. Eh, ba magana.
Sai ga dole ake haƙura abin masa.
Eh, saboda ma wancan ƴaƴa.
Yawa, to shi yasa wasu ke ganin kai kayi karatu, kuma kai ma ka san layin da matar ta biyo tana son ta yi karatu, kuma an gaya maka ka amince, kuma daga baya sai ka zo ka ce kuma kai babu ruwanka.
Mm. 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 Mm.
To wannan ni na sha gani da yawa maza waɗanda suke yin irin wannan abun. Kamata in an ce za ta yi karatu ka haƙura in ba ka so, tunda an gaya maka.
Mm.
In ku kana so to dole ka ɗau sharaɗin ka cika.
Haka.
To wannan kenan na ɗaya. Na biyu, za ka iya haƙuri zuwa lokacin da mahaifin ya faɗa, tunda dama ba dole a yi abu a lokacin da kai kake so ba.
Mm. Mm.
Ka yi haƙuri ta gama karatun, Allah ya sa rabonka ce, sai ka aure ta.
Mm.
Na uku, ya kamata ka sauƙaƙa wa kanka.
Mm.
An hana zurfafawa cikin ƙi, an hana zurfafawa cikin so.
Cikin so.
Saboda zurfin so zai iya haifar da matsala, kamar da zurfin ƙema zai iya haifar da matsala. Zaka iya tsananta ƙiyayya ga wani, daga baya kuma a zo a shirya. Zaka iya tsananta soyayya ga wani kuma daga baya a zo a bata. Saboda haka yasa ake son komai a dinga yin sa sai sa sai sa, kada a dinga wuce gona da iri a ciki. Bai kamata kai da kake ba al'umma gudunmawa kawai saboda son wata mata ka zo ka dakatar da aikin ka, ka fada cikin ka zama Laila Majanun, likita Majanun. Ka gani? To kaga ai wannan ya shafi yayi affecting din aikin ka. Ya kamata a sassauta wa juna.
Gaskiya ne.
Kuma muna addu'a abin da ya fi alheri Allah ya zaba muku.
Allah.
Idan aurenka da ita akwai alheri duniya da lahira, Allah ya sa uban ya sauko a samu ayi. In kuma akwai wata matsala, to Allah ya musanya wa kowa da abin da ya fi alheri. Amma dai lalle ka tura mutane waɗanda je su magana da shi, waɗanda yake ganin kimarsu, yake ganin darajarsu, kuma yake sauraron maganarsu, kuma wanda zai yarda cewa kai ɗin mutumin kirki ne, ba za ka saba alkawarin da ka ɗauka ban an yi auren.
To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, nan muka zo ƙarshen wa'annan tambayoyi a wannan rana mai albarka. Fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da abin da muke ji kuma muke karantawa. Allah kuma ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.